الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu ikon dawowa wannan masallacin albarka domin ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan. In ba manta ba, yau 7 ne ko? 7 ga watan Ramadan. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Zumar. Mun tsaya aya ta 37 a jiya. Yau za mu tashi aya ta 38, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa wala in sa'altahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Na Allah mai girma da ɗaukaka sai yake gaya mana cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard. Allah yana da rantsuwa ya ce wallahi da zaka tambayi kafirai cewa wane ne ya halicci samai da ƙasai, la yaqulunna Allah. Allah sai ƙara rantsuwa ya ce wallahi da za su ce maka Allah ne. To wannan tauhidin na sanin wane ne ya halicci samai da ƙasai, ko kafirai ma sun yarda da cewa Allah ne ya halicci samai da ƙasai, wannan bai ishe ka ya zama kawai tauhidin da zai inganta imaninka. Wannan tauhidin rububiyya ake ce mishi. Ai in dai kana so imanin ka ya zama tabbatacce, sai ka tashi daga tauhidin rububiyya ka koma wajen tauhidin uluhiyya. Saboda kafirai ma sun yarda da cewa Allah shine ya halicci samai da ƙasai. Yarda da wannan Har yanzu bai inganta imaninka ba, imaninka bai wuce irin na kafirai ba. Sai Allah ya ce, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, ka gaya musu su baka labari abinda suke kira suke bauta wa min dunillahi wanda ba Allah ba, gumakan da suke bauta wa da duk wani abin da suke bauta wa. Aka ce manzon Allah ya tambaye su, in aradani Allahu bi durrin, yanzu da a ce Allah zai nufe ni da wani cuta, hal hunna kashifatu durri, shin waɗannan gumakan naku akwai wanda zai iya yaye min wannan matsalar tawa ta ciwo? Domin kamar ana tattaunawa tsakanin kafirai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna gwada cewa ai abin da ya kamata su bauta mawa gumakan nan da suke bauta mawa, domin su ne allolinsu. To shi da manzon Allah ke so ya kure ƙaryarsu. To idan kun ce in bauta ma wayannan gumakan naku, sai yau gashi na waye gari ban da lafiya, to zan iya zuwa wayannan gumakan naku su warkar da ni, su bani lafiya? Dama dai magana ko ya ce a eh ko su ce a, to ko sun yi shiru amsan ko a'a ne, ba za su iya bashi lafiya. Domin a daidai lokacin da manzo Allah zai tambaye su wannan, akwai marasa lafiya da yawa a gidaje, ko da yake lokacin babu asibitoci dai, amma ba za a rasa marasa lafiya ba. Amma me yasa waɗannan gumakan ba su ba su lafiya ba idan su ne abin bauta? To a taƙaice dai wannan amsan ba za su iya warkar da kowa ba yayin da ya kama da rashin lafiya. Sannan sai ya ce to a ƙara tambayar su, ƙul au aradani bi rahmatin, idan kuma Allah yana nufi na da wani rahama, to hal kunna mumsikatu rahmati, za su iya hana wannan rahaman ta zo zuwa gare ni? Ni dai Allah ne riƙe zan bauta mawa, idan ban da lafiya shi nake roƙo ba da lafiya. To kuma idan wata rahama ta zo wajena daga Allah, akwai wani gunki daga cikin gumakanmu da zai iya hana rahama ta iso zuwa gare ni? Aka ce a tambayi waɗannan kafirai, shi ma dai amsar ba za su iya ba, domin inda suna iya hana wata rahama ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kila da numfashin ma da yake yi tuni ma an tsaida shi. Allah ya riga riƙe arzikinsa, shi yake raba shi zuwa ga bayansa, ba wanda ke da hannu a ciki. Da masoyinka da maƙiyinka, idan Allah ya nufe ka da rahama sai dai ya ganka da ita kawai, sai dai ya kama hasada bayan ka same ta, amma baya iya gusar da ita. Saƙon yana zuwa ga kafirai ne, amma mu ake wa'azi mu gane cewa Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai ne yake ba da lafiya idan ba da lafiya, shi kuma ake roƙo ba da lafiya, a nemi waraka a wajensa. Haka nan kana neman rahama wajen Allah ko za ka nema. An ce wata rana Ibn Sirina ya taɓa zuwa wani masallaci. Ibn Sirina yana cikin tabi'i tabi'i. Ya je wani masallaci ko sai ya ga wani yaro na sallah. Yaro ne matashi, bai wuce shekara 11 ko zuwa 12, matashi. Ya tsaya kalli yadda yaron nan ke sallah, abin ya ba shi sha'awa. Ya ba shi sha'awa yadda yaron yake cika ruku'u, yake cika sujada. Sai da ya gama sallah sai ya ce ma yaron, kai daga ina kake? Ya ce shi maraya ne, iyayen shi sun rasu. Ibn Sirin da sai ya kwaɗayi wannan yaron dan matashi kamar wannan ce kaga yana ibada irin wannan, da zai yarda, da za ka yarda ya tafi da kai, ya riƙe ka tafi da wajenka. Sai ce zan yarda idan ka bani amsa wasu amsoshi guda biyu ko guda uku. Ya ce za ka bani ci da sha don ka ɗauke ni? Ya ce zan baka ci da sha. Za ka bani suturar da zan sa? Ce zan baka.
Sai ce, to idan ban da lafiya za ka ban lafiya? Ibn Sirin sai ya toge a nan gurin, ya fahimci yaro fa zai fara tafiya wani guri. Ya ce ba zan iya baka lafiya. Sai ce idan na mutu za ka yi ma rahama? Ya ce yaro kada dai mu nisa, ba zan iya wannan abubuwan da ke so ka lissa ba. Sai ya ce to ka ƙyale ni da wanda zai iya bani lafiya in ban da lafiya, ka ƙyale ni kuma da wanda idan na mutu shi zai mara rahama, amma ni ba na buƙatar ka ɗauke ni. Wato tun yaron na ƙarami ne yake da wannan aƙida, kuma ƙarshen magana kenan Ibn Sina ya kasa kwakan yaro. Tun yana ƙarami yana da aƙidan cewa da Allah kawai dogara, bai dogara da kowa ba. Irin wannan ake so mu samu a cikin zukatanmu, mu gane cewa idan cuta ta same mu, ba wani zai fitar da wani ya gusar da cutar sai Allah maɗaukakin sarki. Haka kuma in rahama ta tashi samu mu, ba wanda ya sa ta tafi wajen Allah madaukakin sarki yake cewa qul hasbiyallah. To tunda ne gumakanku ba za su iya warkar da ni ba idan cuta ta same ni, kuma idan rahama ta same ni ba su iya hana rahama ta same ni, to sai Allah ce ka gaya masu hasbiyallah, ni Allah ya ishe ni, Allah ya ishe ni. Wannan kalma mai girma ce, hasbiyallah, Allah ya ishe ni. Alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Allah sai ce ka gaya mashi, ka gaya mutanen nan cewa gare shi shi Allah ne masu tawakkali ya kamata su riƙa tawakkali. Duk wani mai tawakkali to ga Allah din ya kamata ya tawakkali kawai. Wani mai waƙi yake cewa tawakkal ala rahmani in kunta aqila sayati bil arzaq min haythu la tadri fa kayfa takhafu al-faqr Allahu raziqun qad arzaqa al-ahyana wal huta fil ma'i. Yace tawakkal ala Rahman in kunta aqilan, kai tawakkali ga Allah in ka kasance mai hankali. Domin idan kai tawakkali da Allah in kana da hankali, sayati ka bil arzaqi min haythu la tadri, zai zo maka da arziki, arzuka ma ta inda baka tsammani. Shi yasa ma akwai hadisi wanda ya ce law annakum tatawakkaluna haqqa tawakkuli, da za ku yi tawakkali ga Allah mafificin tawakkali da Allah, dogaro ga Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Manzo Allah ya ce wallahi da sai Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu, ta gado khimasan wa taruhu bidana. Tsuntsu zai waye gari da safe cikin sa ba komi, amma kafin yamma ya dawo cikin sa a cike. Tawakkalin tsuntsu, ‘yan uwa, wane ne taɓa ganin sto a shekan tsuntsu? Sto inda ake aji abinci. Wallahi idan tsuntsu ya zo gonarka yau kake kwashewa, kake tsinkewa, kake ko share da tsintsiya ka zo kana sharewa, tsuntsu zai ganka ne ce kana ɓata lokacin ka ne, ni na yi tawakkali gobe na fito sai na samu. Shi yasa bai taɓa ɗauka ba ya je ya aje a gidansa wai dun gobe. Babu tsuntsun da ya taɓa yin wannan. Sa magana ya buga misali da tsuntsu, da za mu yi tawakkali irin wannan, da wallahi tallahi sai Allah ya riƙa azurta mu. Kowace za ka waye gari baka da gobe, amma Allah kafin yamma za ka dawo kushe. Matsalar kawai mun kasa tawakkali ne. Shi yasa wancan ya ce ya za ka riƙa jin tsoron talauci, wallahu raziqun balla, bayan Allah shine mai azurtawa. Kad arzqal yara, shi fa ya azurta tsuntsaye, wal huta fil ma'i, da kifi a cikin ruwa. Allah ke azurta su, ba sai sun fito sun nema ba. Idan akwai rabon kifi a cikin ruwa, kuda yana tashi a sama sai kaga ya faɗa saman ruwa, yana ciki fa zai hange shi, Allah ya kama shi, ya zo ya kama ya koma ya gode ma Allah ƙarƙashin ruwa, yana jiran kuma wannan nan zai zo. Kai ka taɓa ganin kifin ramamme ya ƙare?
Ai duk kifin da za a kawo, ina gaya maka, za ka gan shi da ƙiban shi, ba ramammu kamar yadda muke ganin ramammu awaki da sauransu. Sun riga sun tawakkali da Allah, kuma zai ba su abinci. Irin kuma wannan tawakkalin ake so mu yi, ‘yan uwa. Akwai buƙatar mu ƙara mu kan mu tawakkali sosai. Akwai wani hadisi da malam ya rubuta a cikin tafsirinsa ɗin nan wanda yake gwada mana tawakkali. Zan karanta mana shi mu ci. Malam ya ce, fa fil hadith an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ahabba an yakuna aqwan nasi, duk wanda yake so zama ya fi kowa ƙarfi a cikin mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake so ya gagari kowa, ya fi kowa ƙarfi a cikin mutane, falyatawakkal ala Allah, to ya zama mai dogaro ga Allah maɗaukakin sarki. In kana so ka gagari kowa, dogaro da Allah kawai. In ka gagari kowa insha Allah, wallahi baka tako, matuƙar Allah ya gane da shi ka dogara. Sai manzo Allah ya ƙara cewa man ahabba an yakuna aganan nasi, wanda yake so zama shine mafi wadata a cikin mutane, ya fi kowa wadata. Ka san abin da muke so kenan, ka ji ka fi kowa kuɗi, sai dai a riƙa zuwa don ƙara nema. A wasu kita da arziki a garin wasu goma a garin ko da kuma a garin kuma a gidan ku, da a gidan kuma goma a wajen ka. Duk wannan yana kai buƙatar kai dan adam yana son haka. To manzo Allah ya ce in ma kana son ka fi kowa wadata a cikin mutane, manzo Allah ce falyakun bima fi yadillahi azza wa jalla awsaqu minhu bima fi yadayhi. In kana so ka fi kowa wadata a cikin mutane, ga amsar da manzo Allah ya faɗa. Ka zamanto abin da ke wajen Allah na arziki wanda bai zo maka ba, ka fi tsammanin shi, ka fi samun garanti a kan shi fiye da wanda yake hannunka. Wato ma'ana kana iya rasa wannan da ke hannunka gaba ɗaya baka damu ba, domin ka san wanda zai zo don Allah ya garanti ne ga can zuwa. Wannan ma da ke hannunka ma ka riƙa ɗauka kamar ba naka ba ne, din zai iya salwanta ta wata hanya, amma wanda yake wajen Allah ko ka ɗauka shi ya fi garantin zai zo hannunka. To in ka samu wannan, za ka fi kowa wadata a cikin mutane. Sannan wa man ahabba an yakuna akraman nas, wanda kuma yake so zama ya fi kowa karimci a cikin mutane, fal yattaqillaha azza wa jalla, ya zama mai takawa, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Dama haka Allah faɗa cikin ayoyin Alƙur'ani, inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku ya fara kada mu tsawaita. Allah ya ce inna akramakum indallahi, lalle wanda fi kowa karamci a wajen, a cikin ku, a wajen Allah, sai ya ce mai atqakum, wanda fi ku takawa. A nan manzo Allah bai ce, Allah bai ce wanda fi ku wadata ba shi kowa karamci, ko wanda fi ku mulki, ko wanda fi ku kaza, ko wanda fi ku yaya, ko wanda fi ku noma. Duk ba ruwan Allah da wannan. In dai kana neman karamci, to takawa ita za ta samu karamci. Shi yasa wannan hadisin manzo Allah ya tabbatar da cewa in kana so kowa karamci a cikin mutane, ka fi su tsoron Allah, ka fi su kiyaye dokokin Allah. Allah ne zai shimfiɗa abin kawai su zama su da kansu sun san ka fi su karamci kawai. In ana mutane masu karamci, da kansu za su faɗa su ce a nemo ka, da kansu za su faɗa su ce a nemo ka. Ga 'yan gidansu a gurin, ba za su kira 'yan gidansu ba, ga yayyinsu, ga ƙannansu, sai harshen su ya gudana a kan sunanka za a ambata. In dai ana neman mutum mai karamci, ai wani za a yi. Wannan hadisi yana koyar da mu abubuwa da yawa kamar yadda malam ya kawo shi. Allah shi ba mu ikon aikatawa. Sai Allah ya ce kul ya
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Na Allah ya ce, ƙul, ka gaya musu, ya ƙauni, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum, kowa ya aiki a halin da ya samu kanshi. Ka yi aiki a halin da ka samu kanka, irin yadda kake iya yin aikin ka irin wannan kawai. Ni in yi nawa yadda na samu daidai da yadda iya, kai ma kai za ka yi da za ka iya. Inni amilu, cewa shi ma manzan Allah ya ce ni ma aikin da ke yi gwargwadon abin da zan iya domin neman rahama Allah mulkin sarki. Aikin ba maganin jira, ka ce za ka jira wani idan bai yi ba kai ba za ka yi ba. A ba a buƙatar wannan. Duk abin da kasan zai kai ka zuwa gidan aljanna, ko da daidai da hujin allura ne, ku za ka aikata. Bayan ka gama ta ka iya neman wani shawara ka ce mashi kai ma ya kamata ka bi wajen. Amma in ka ce za ka tsaya wai sai da shi da kai kun yi mubafaƙa za ku yi aiki tare, to wallahi za ka shekara ba ka shiga ta wannan ƙofar ba, za ka yi aikin ba in dai sai ka jira wani. Yan uwa, abinda wannan ayoyi suke, wannan aya ta gwada mana, manzo Allah da kanshi ya gwada mana misali saboda tsayuwan dare har sai kafafun sun kumbura saboda tsawon dare, har mace ciki cewa ba za ka huta ba bayan Allah ya gafarta maka zunuban ka ba ka taɓa yi ba na gaba da na baya duka. Ya ce afala akuna abdan shakura, shin ba na kasance bawa mai gode ma Allah ba? Godiya ga Allah da ni'imar da yake da ya maka wanda ba ta ƙirga ba ta kirguwa, ya kamata ka bauta ma Allah gurgudan abin da za ka iya har sai ka kai ƙarshe. Ka kauce mu saba ma Allah gurgudan iyawanka. Kowa ya tashi ya nashi aikin. Kaga manzo Allah bai jira sahabbai ba akan irin wannan aikin na dare, tashi yake yi kawai yayi fafa din ya koyar da mu yadda ya kamata mu yi aikin, babu kama hannun yaro. To haka aka ce kowa ya aikin shi gwargwadon abin da zai iya. Yanzu idan bayan an gama wannan azumi na watan Ramadan, idan Allah saka na raye muna raye, azumin watan Shawwal da za a yi, wallahi kar ka jira kowa, kama kawai kai maza ka wuce wurin. Allah ya saka da rabo sai kai wuce. In ka ce sai ka jira wani, to sai watan ya kai ƙarshe ba ba. Akwai wanda muka taɓa magana shi ya ce wallahi tallahi shi wannan azumin na Ramadan dole ta sa yake, in ba shi ba dole ba zai yi shi ta haka shi ba zai yi shi ba, wallahi ba zai yi ba. Na Ramadan kuma dole ta sa yake, da ba dole ba zai yi shi. Kaga yadda za ka jira shi, ai wani aikin alkhairi in ka tashi za ka yi kawai kai maza, sai bayan ka gama sannan ka ba wani shawara. In ka ce za ka jira, to za a samu matsala. Allah ya ce kowa ya i'malu ala makanatikum inni amilu, amma sai Allah ya ce fa sawfa ta'lamun, da sanu za ku sani, da sanu za ku sani. Abu fasara biyu ke da shi: da sanu za ka san alherin kyawawan aikin da kai kafin ka mutu, da sanu kuma za ka san sakacin da kai baka aikata aikin alheri ba kafin ka mutu. Duka kowane mutum zai sani. Yan uwa, malamai suke cewa bari tashi alƙiyama, wallahi sai kai da dama bacci, ka kwanta bacci yadda shari'a ta ce a kwanta, sai ka farka ka canza daga ɓangaren dama ka koma ɓangaren hagu, ka ci da baccinka. To wannan ɗan space ɗin, in har baka tasbihin Allah a gurin ba, dan tashi alƙiyama sai nuna maka shi kai asarar wannan lokacin. Juyawa fa daga bacci, ya kamata a ce juyawa daga bacci ne sai ka ambaci Allah sannan ka koma.
In kai bar shi haka ya tafi baka ambaci Allah ba, sai kai da damar shi tashi kiyama ka ce da na sani na ambaci Allah a nan wurin. To ina kuma ga idan ka kama hanya daga nan zuwa Zaria a mota baka ambaci Allah ba har ka je ka dawo, ai za ka gaishe da tafiya ne zuru kawai, kana asarar shi. Ba mu da lokacin ɓatawa yan uwa. Duk wani lahaza da ka samu, yi ƙoƙari ka cike shi da zikirin Allah ko da wani aiki alkhairi. Sun ce idza ajasta alal amal alkhairi fala ta'mal al-batila. In ka gaza yin aiki alkhairi, to yi ƙoƙari kuma ka hana kanka aikin barna. Saboda matsalar da ke faruwa idan shi ɗan ya shi abin da ke so ya hana ka kai aiki alkhairi, in ya hana ka sai ya ce to cike wurin da na sharri. To ka fara wannan yaƙin, duk da kaga baka aiki alkhairi, yi ƙoƙari kuma kada kai na sharri. In ka fara hana kanka yin wannan din, to za ka kai gurin da kuma idan ka ga baka yi aiki alkhairi ba, sai ka cike shi da alkhairi wani. Haka za ka ta yi sai rayuwarka ta zama ta cike da ayyuka alkhairi wanda za ka gane a wajen Allah wajen sarki ka yi kyakkyawan aiki kuma ka gode mashi. Allah ya ce man yatihi azabun yukhzi, za kowa zai za ku gane wanda azaba za ta zo mutum ta kunyatar da shi, azaba ta tabarwa. Wa yahillu alaihi azabun ko muqim, ko bayan haka nan a ce azaba mai dogewa ta tabbata ga mutum wanda ba ta karewa, wanda za ta samu masu sakaci ke. Allah shi kare, Allah shi ba mu ikon cikin lokutan da ayyukan alkhairi. Da'iman huwa azabun nar, shine azabun wuta. Wa qad akhazakumullahu bi Badr. Allah ya malam sharhi a wannan sharhin wannan aya ya ce Allah ya kunyatar da kafirai bayan manzo Allah ya ga musu ku yi aiki, ni ma ina nawa aiki, amma ku sani azaba za ta zo ta kunyatarwa. To tun a yaƙin Badar aka fara kunyatar da su, domin a yaƙin Badar manya-manyan sabai da suka cutar da manzo Allah a Makka sai da aka kashe mutum guda 70. Manya-manyan kafirai ne waɗanda su ne suka cuci manzo Allah, suka cuci sabon manzo Allah a Makka, har da Umayya bin Khalaf. Umayya dan Khalaf shine wanda ya yi azabtar da Bilal, azaba ta duniya an yi mai Bilal, har sai saboda azaba sai an kai wancan da Bilal bai iya motsa ko da ya shi. An kai wurin da azaba ta azaba, Bilal bai iya motsa komai sai leɓen bakin shi. Amma a wannan ranar Allah ya haɗa su da musulmi aka kashe shi. Kuma Allah da yake ya riga ya kaddara tafiya da shi za a yaƙin Badar din. An zo an gayyace shi, kafirai wasu zo mu je yaƙi, za a je yaƙin Badar, wannan Muhammadin ya je ya yi kaza ya tare da tawagan, har ya nuna ba za shi yaƙin ba, ya nuna ba za shi yaƙin ba shi Umayya dan Khalaf. Sai wani abokin shi cikin kafirai ya zo ƙofar gidan shi akan doki, ya ce yaro maza bisa kanka, mu za mu je yaƙi gabza da maza, kai ka zaɓi zama da mata, ga jambaki nan ka je ka saka. Ya ba shi jambaki, ce ka zauna cikin mata ka sa jambaki. Wannan abun ya zaɓi doki sai ta wannan abun shi ya yi ya ce kai ni ma kuma mace mace. Ya je ya hau doki ya tafi. Sanadiyar da aka je suna zuwa kuma sai ya haɗa ga shi ga Bilal. Bilal ya gan shi, shi ma ya ga Bilal. La hawla wala quwwata illa billah. Ya fahimci ya dama dai aka ya zo bai so zuwa yaƙin ba, wancan gori aka mishi ya zo, sai ya daga kafa gudu, Bilal ya bi shi. Da ya ga dai ba zai tsira ba, sai ya zo da Abdullahi bin Rawaha. Kafin a wurin hijira a garin Makka suna shiri da Abdullahi bin Rawaha. Ya je ce da Allah ka kama na zan bursunan yaƙi, idan gama zan fanshi kai. Bilal ya zo ya ce mashi ya Abdullah, ba mu Umayya. Ya ce ga shi nan.
Ai alaka a Makka ne ake wani alaka, amma yanzu an zo fagen yaƙi ne. Bilal ya daga takobi kawai sara mashi. Ai ko a nan ma an saka wa Bilal ko? Bilal ai ya riga yanzu ya huce fushinsa. Wallahi duk wani abin da ka gani a duniya ya baka tsoro, tunanin zai baka mata su. In dai rayuwar duniya ce, muna da gaggawa ne kawai. Dan abin da ya faru tsakanin wancan bautar da Bilal ya yi da cutar da shi da aka yi ɗan shekaru ne kawai, sai gashi Bilal ne ya kafara sara mashi takobi. Allah ya yi alƙawari wallahi duk wani mumini da ya kiyaye dokarsa, wallahi sai Allah ya kura shi akan kafiri ko a shi. Rashin kiyayewar mu ne kawai yake jawo wannan matsaloli. To don haka Allah ya ce lallai za a yi musu azaba ta kunyatarwa, kuma ga tana musu a yaƙin Badar, sannan kuma za a yi musu azaba mai dogewa a ran lahira. Allah shi kare. Sai Allah ya ce
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Na Allah yake cewa inna anzalna alaykal kitaba linnas. Wato Allah ya ce lalle mu ne muka sassaukar maka da wannan alqur'ani mai girma domin a karantar da mutane saƙon da ke cikinsa. Saƙon da ke cikin alƙur'ani gaba ɗaya saƙo ne wanda ya kamata ya kai mu gidan aljanna dukan. Shi yasa ba za a ce kullukum tadkhuluna aljanna, dukkan ku za ku shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ƙi. Sai wanda ce za a yi mu ƙi, sai ce man a da'a ne da kan aljanna, wanda duk ya man da'a ya bi abin da saƙon da na aiko da shi ya ɗauka ya aiki da shi gwargwadon iyawansa, ya shiga ma aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba mani to shikenan shi ya ƙi ya shiga aljanna da kanshi. Yan uwa mu dage, an sauka da Qur'anin nan domin mu ne a gaya mana abin da za mu aikata mu samu aljanna. Sai Allah ya ce bil haqqi, kuma da gaskiya aka saukar da wannan fa Alqur'ani, babu ƙarya a cikinsa, babu kokonto. Sai Allah ya ce fa man ihtada, duk wanda ya shiryu da abin da Alqur'ani ya faɗa. Alqur'ani ya ce ai kaza kai, Qur'ani ya ce a bar kaza ka bari. Allah ya ce fa li nafsihi, to wannan amfanin shiryan ga kanshi zai ƙare, shi ya amfani kanshi da kanshi. Kaji aya ta ce ai kaza kai, kaji aya ta ce a bar kaza ka bari, to amfanin a kanka zai tsaya. Allah shi sa mu zama masu irin wa'annan da za su ji alƙur'ani su aiki da shi. Allah ya ce man zalla, wanda ko ya ɓace ya ƙi aikata abin da aka ce a aikata, ya kuma ƙi barin abin da aka ce a bari, to shi ma Allah ya ce fa inna ma yadullu alaiha, bacewan ma a kan shi za ta koma, ba kan wani ba. Jama'a, kamar yanzu wannan tafsirin da Allah ya sa ya kaddara cewa ni zan yi tafsiri bana ana, wallahi duk abin da zan faɗa maka a nan gurin, idan ka san gaskiya ne ka je ka aikata, amfanin a kanka zai tsaya. Duk abin da zan faɗa a nan gurin ka ƙi zuwa ka aikata, rashin aikatawa a kanka zai tsaya. In dai na zo nan na yi abin nan don Allah ne, ni ina da ladana. Ba za ka iya min wani mugunta ba, bari mu mashi mugunta, duk abin da ya faɗa ba za mu yi aiki da shi ba. Wallahi ba ka isa ba, kanka za ka yi wa mugunta. Haka ‘yan sako suke, haka annabi da ya zo da alƙur'ani, in aka ce bari a mashi mugunta ya ƙi da abin da ya faɗa, wallahi ba shi aka yi mawa, Saƙon kawai guda ɗaya ne ake faɗa, saƙon Allah idan ka aiki da shi kai za ka fa'idantu, kai za ka ci nasara. In kuma kai ka ƙi aiki da shi, kai abin zai shafa. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji mafi kyawu. Allah yake cewa wa ma anta alaihim bi wakil. Aka ce manzon Allah da aka aiko shi da wannan alƙur'ani, aka ce ba a ce ba ya zama to yana wakilta, yana lura da kowa sai ya aikata abin da aka bashi na sako. Ba a sa manzon Allah ya wannan ba. Ya zama to idan ya gaya maka abu cewa sai ya bi ka ya gani ka aikata ko baka aikata ba. A ba ce manzo Allah ya wannan ba. Iyakan nashi kawai isar da saƙon. Wanda ya amfani da abin da a cikin annabawa ba ma akwai wanda annabin da ko mutum da bai imani da shi ba. Ran tashar kiyama haka zai je wajen Allah, ko mutum da bai imani da shi ba. Ba da laifi, ya riga ya sada saƙo. Wanda ba su karɓi da saƙon ba su ne laifi ke kansu. Shi ya riga ya gama nashi aiki. Don haka ‘yan uwa, an gaya ma manzan Allah bai zama wakili ba ya sa ido akan aikin da mutane suke aikatawa. To mu ma haka ne, ya mu ya mu idan wani ya tashi na tunatar da mu abin da ya shafi addinin mu, to kada mu kalle shi, mu kalli zancen wanda yake faɗa. Domin zai yi wuya wani ya tashi na jawabi irin wannan ya ce kakan shi ne ya faɗa, ko baban shi, ko daga cikin dangi su ya zama wannan zancen. Babu iyaka da ya ce maka Allah ne ya ce, ko ya ce ko manzo Allah ya ce, ko cikin sahabbai nesa da kakannin shi ba. To kaga ashe saƙon ko da Allah ne, shi zaka kalla, ba ka kalli mai aika mai wanda yake dan sako ba. Inda ma da Allah ya sa annabawa yanzu suna nan, su ma haka za su faɗa, ba za su ce abin da iyayensu ba ne. Yawancin annabawa ma iyayensu ba annabawa ba ne. Ba su da yawan wanda suke iyayensu annabawa a cikin annabawa, kamar su Annabi Yusuf ne, su annabi Yaqub, su ne yawancinsu za ka tarar da iyayensu annabawa, da su annabi Suleiman, baban shi annabi Dawud. Amma Annabi Musa baban shi annabi ne? Annabi Haruna fa, in ka ba haka ba zai saba sauran annabawa, annabi Ismail, duk da shi baban shi Annabi Ibrahim ne. To amma dai shi Annabi Ibrahim fa baban shi ba annabi ne? To haka ne zaka kalla, ba saƙon iyayen suke isarwa ba, sako ne na Allah maɗaukakin sarki. To su kuma wanda suka ɗauki wannan saƙon bayan wucewa annabawa, su ma saƙon na Allah suke isarwa da manzansa. Idan haka ba a ce kuma su sa ido ba. In ka gama malami ya nace yana so ka ga ka aikata aikin alkhairi, wallahi tsananin soyayya ce tashi kai. Tsananin so yake ya ga kai da shi kun gudu tare kun tsira tare. In ba haka ba, faɗa ƙwara ɗaya ya ishe shi ƙyale ka. Domin mala'iku sun shaida ya faɗa. Amma duk wanda kaga ya nace a cikin malamai yana gaya maka kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka je ka lissafa cikin masoyanka, masoyinka ne yana son abin da zai maka hanyar tsira. Yan uwa, Allah ya taimake mu. Allah ya ce Allahu ya tawaffa anfus.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na Allah mai girma da kuka yake cewa Allahu ya tawaffa anfusa, wato Allah shi ke ɗaukar rayuka hina mautiha, yayin da za ta mutu. Duk wani rai da kaga ya mutu, to Allah ne ya sa ka ɗauki wannan ran. Wallati lam tamut fi manamiha, ko Da ma ran da bata mutu ba a cikin bacci, shi Allah ke ɗauka wannan ran a daidai lokacin take bacci. Za a ɗauki ran mutum amma na wucin gadi. Ay yatawaffaha wafatin nawm, za a ɗauki ran mutum ɗaukar rai irin na bacci. Bitasarruf basit zahiran faqat, za ka kasa yin wasu tasarrufi a bayyane a waje kamar yadda kake yi kafin ka shiga bacci. So bacci kamar ƙanin mutuwa ne, shi ma wannan a ɗauke ranka ɗin ka zama baka wani tasarrufi, baka wani abubuwa harkokin da kake yi lokacin da kake a farke. Allah ke yin wannan. Wannan ma kaɗai ni'ima ce fa da ya kamata mu riƙa gode ma Allah kai. Akwai wanda idan ya zo ya kwanta bacci, yadda kasan ya kunna shi daga kunna, daga kamar kunnawa yake, yana kwanta zai fara. Ai wanda ma ya kamata ka gode ma Allah ko? Akwai wanda ciwo zai same shi ya kwana biyu bai bacci ba ko kwana uku. Ya yake zama? Ai sai ya fita cikin hayyacin shi. To yanzu da ni da kai da ku da muke saurare, kila ba wanda ta samu wannan matsala. Idan mun zo kwanciya bacci, bacci ya iya yiwuwa. Ko? Kila yawancin mu duk haka muke, idan mun zo mun kwanta ne za mu fara bacci. Mun tashi ne mu ji ƙarfi a jikinmu. To wannan ma kamata ya ka gode ma Allah akan shi. Shekara nawa kana yin wannan bacci? Da rana ma ka kwanta sai kai, da dare kwanta sai in Allah ya ga dama sai ya hana. To mu sani Allah ke yin wannan, baiwa ce ta Allah a gare mu, ya ba mu dama mu yi bacci lokacin da muke so. Ya kamata mu gode mishi ko saboda wannan ma ka ƙara dagewa wajen kiyaye dokar Allah, ka ƙara dagewa don yin abin da yake so da barin abin da baya so. Kai, na gode ma Allah, shekara na 40 yanzu kuma kullum nake son bacci, ko sai dai in yi, ina gaji in tashi. In ma ka farka ka ga baka gaji ba, sai ka ƙara ko ka ci gaba kawai. Gashi ba ka farka, kai, ba yanzu zan tashi ba, sai ka ƙara komawa. Kuma kana komawa sai ka ci gaba. Amma kuma duk da haka baka taɓa gode ma Allah akan wannan ba. Ko saboda wannan ya kamata ka daina saba wa Allah. Sai dai idan abin ya gagara. To Allah shi ke yin wannan, da wancan da aka ɗauki rayuwar shi gaba ɗaya, da wannan da yake yi ta bacci, Allah shi ke yin wannan, yake ɗaukar wannan rayuka. Amma sai Allah ce fa yumsikul lati qada alaiha al-maut. A cikin wanda suka kwanta bacci ma kuwa akwai wa'inda idan Allah ya ɗauki wannan rai ɗin nan wuce gani, sai ya riƙe shi, daga nan ya tafi kenan, ba zai dawo ba. An sassamu irin wannan da yawa wurare daban-daban, a kwanta bacci tare da mutum ya yi sallama da mutane, amma kuma gobe sai dai a fito da shi ya mutu. Irin wannan kada ka ga ba su faruwa a garinku da yawa, sun faru a wasu wuraren. Allah ya faɗa yana yin haka. In bai faru a garinku ba yau ko gobe, kila ya faru a wani garin ko da kai baka sani ba. Tun da Allah ya faɗa yana yi, wasu da yawa sun kwanta bacci, to daga nan sun tafi kenan, ba za su tashi ba. Kai yanzu ka kwanta bacci su miliyan nawa kana tashi, a riƙe ran kuma a dawo maka da shi ka tashi. Sai dai kawai kai miƙa, kai miƙa, kai hamma. Allah shi kiyaye ka. ‘Yan uwa, ya kamata mu riƙa kallon waɗannan ni'imomin mu gode ma Allah. Allah ya ce wanda duk ran shi ya kai ƙarshe a wannan lokacin ya kwanta bacci, wallahi ta tafi kenan, zai riƙe ta. Wa yursilul ukra, wasu kuma sai a dawo musu da ransu. Lokacin tashi sai su tashi, su ɗora hidimar su ta yau da kullum. Duk jiya an mana wannan baccin da muka yi jiya. Yau ma an yi da ranar ɗin akwai wanda sun yi bacci. To duk an karɓi ran kuma aka dawo da shi. Kai, Allah mun gode maka. Sai ya sauko ya dawo da shi zuwa ga wasu rayuka ila ajalin musamma. Ya ce ku ci gaba da rayuwa har sai kun kai ajalin da na ƙirga. Ka ci gaba da rayuwa kuma har sai lokacin ya yi. Idan lokacin yi ba dole ba ne kuma kana bacci ma a ɗauki rayuwarka, kila kana raye ne ko za a ɗauki rayuwa. Mutum na raye ko sai a cire ran.
An gaggawa inda da yawa akwai wanda ma ana magana da shi sai ya faɗi. Ko irin wannan misalai da sun faru wannan da yawa. To Allah yana yin ikonsa akan wannan, yana gwada mana ƙarfin mulkinsa domin mu kiyaye. Malam ya ce a nan wal mursala nafsun at-tamyiz tanfi bu'unaha nafs al-hayat bi khilaf al-aks, fa inna ala rida Allah anhu fima ra'athu nafs ad-da'im na'im wa hiya fi sama. Malam yake cewa irin wannan rayukan da ake saukowa da su su ci wani rayuwa, to tana wanzuwa ne a cikin wannan ɗan adam ɗin ya ci wani rayuwa a cikin jikinsa. Amma saɓanin wancan ɗayan da za a cire ransa, wannan ran zai tsaya ne a can sama kawai a riƙe shi ba tare da ya dawo ba. To don haka malam ya ba da shawarwari dai a nan cikin wannan sharhin wannan aya cewa ya kamata in za a kwanta bacci kai kwanciya irin da shari'a, ka karanta addu'o'in da ake buƙata a karanta wajen kwanciya. Idan mutum ya kwanta bacci kwanciya irin da shari'a, to kamar yana sallah ne, lada za a riƙa bashi. Wannan baccin za a rubuta mashi lada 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 har ya tashi, saboda ya kwanta kwanciya irin ta shari'a. Yan uwa, addinin musulunci ya tsara mana ba kwanciya za mu riƙa yi a kan gadajenmu kamar yadda awakin gidajenmu suke kwanciya ba, ko ina suka ga dama su fuskanta. Idan kana da ilimi, in za ka tsara gida ma da ɗakin da za ka riƙa kwana, shi kanshi ya kamata ka tsara shi daidai da daidai da za ka sa gadonka yadda shari'a ta yi da shi. Ya zama to gadon da za ka sa gadon ya zama to wajen ƙafafun yana nan arewa, wajen matashi yana nan kudu. Wajen tsarin gida haka za ka yi, za a maka ɗaki da ka siffanta za ka inda za ka sa gadonka haka zai zama. Yadda idan ka zo kwanciya so ake ka kwanta ɓangaren ka na dama, kanka yana ɓangaren kudu, ƙafafunka suna ɓangaren arewa, kamar yadda ake kwanciyar kabari, ka fuskanci gabas. Amma yadda za a je gidajenmu za a samu wani gadon shi wajen matashi yana wajen gabas ne, wajen ƙafafun suna arewa, ko dai wani mai kama da haka. To kwanciya irin wannan, ka kwanta irin yadda shari'a ta ce a kwanta, tun daga nan wurin ka fara nuna ka san addinin ka, kuma Allah yana kallon ka, baka yi aikin banza ba. Ina za a ɗauki rayuwarka a wannan baccin, to ana fatan ka tafi da kyakkyawan aiki, cikin kyakkyawan aiki. Ka gani, kwanta ɓangaren dama, ka sa hannunka a ƙarƙashin kumatunka, wanda start kenan. Ka yi addu'o'in da ake so a yi, suna da yawa addu'o'i wanda ba dole sai mun karanta su ba. Ka yi abin da ya sauƙaƙa na addu'o'i, daga nan bacci ya ɗauke ka shi kenan. In kuma ka gaji ba kai bacci ba, za ka iya canzawa yanayin kwanciya. Amma dai shari'a ba ta yi da kwanciya da ciki ba, rubda ciki ba da shi ba. Amma kana iya rigingine, kana iya kwantawa ɓangaren hagu idan ta zama dole. Akwai wani zai kwanta ma ya juya ma alƙiblan baya, ya kalli yamma. Yan uwa, mu dai gyara wannan yanayin kwanciya na musulunci, ibada ne. In ka yi shi duk baccin da ko awa nawa ne, in ka tashi duk lada aka rubuta maka a cikin shi. In ko baka yi wannan tsarin ba, mai yiwuwa ba ka da lada a cikin shi. Allah ya taimake mu.
Akar wakalla.
Na.
Na ji akwai wani mutum da yake ba da fatawa.
Na.
Yana cewa idan ya zama na gadon nashi, ɗakin nashi bayan da za a ce kwanta ko
Na.
idan gadon shi na kallon gabas da yamma ne, to maimakon ya mai da matashin shi koma gabas, to ya sa kanshi a yamma, idan shi yana kallon gabas a wannan lokacin.
To fatawoyi ne daban-daban irin wannan. Akwai kuma da suka ce su kuma ba a so ka shuri alƙibla da ƙafafunka. Wasu kuma suka ce ya fi daidai ne ka sa matashinka a nan gabas, ka sa ƙafafunka su shuri yamma. Tattaunawa ce ta malamai. Idan mutum ya ƙara bibiyan tattaunawa sai ya zaɓi wanda ya fi rinjaye.
Amma dai mafi wanda aka fi so shi ne kudu da arewa. Idan ya samu, bai samu ba, to mutum ya yi bincike ya samu wanda ya fi rinjaye a cikin wannan farkoyin ya aiki da shi ba tare da sa shi. Kada ya mana muwafaka. Na wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Da ka ce a da mutum ce hasbunallahu da hasbiyallahu.
Ok, na faɗa haka?
A'a, ka ce hasbiyallahu.
A nan ba aya ce.
Eh, nace duk ɗaya da mutum ce hasbunallahu.
Da hasbiyallahu, eh, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne.
Eh. Na'am. Na'am.
Lallai akwai wata addu'a ma da ka tuna mani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ke yin ta, to bi iznillahi matsala dai ta duniya zai fita a cikin ta kowace iriya ce, har da samun yalwa ta dukiya da samu. Allah ya ce, manzo Allah ya ce hasbunallah, hasbunallah sayutina Allah min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Babu rasulihi ya ce hasbunallah sayutina Allah min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Hasbunallah, kaga nan yayi tajami, amma kuma za ka iya hasbiyallahu din ka ce da mufrad Ibrahim cewa kai Allah ya ishe mu. Amma ko a wancan ayan da take magana inna la sa qad jama'u lahu fa kashawu, sun ce da hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu din da jam'i ya fi, amma in ka ce hasbiyallahu shi ma ya fi. Wallahu a'lam. Wacce addu'a din a daure a riƙa yin ta, jama'a da yawa sun shiga matsala da damuwa, sun riƙa yawaita ta, amma Allah zai iya fitar da su. Tsakani da Allah a daure a yi ta. Akwai wani wanda ya taɓa gaya min irin wannan, na faɗa mashi ya je yi. Bana ɗin nan ya zo yake gaya min, ya ce ya zo ya godiya ne, ya ce duk matsalar da take damun shi na bashi ya biya, yanzu haka sai da ya sai gona ta 500,000. Kuma ita ce mai ta hasbunallah sayutina Allah min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Hasbunallah sayutina Allah min fadlihi inna ila Allahi raji'un. Ka je ka tana mai tawa ka gani, insha Allah za ka ga aikin Allah kan shi. Allah ya mana muwafaqa. Wancan ayan ita ma kamar ta ce wancan ayan da take a cikin suratul Ahzab, a cikin suratul Tauba, cewa aka zo aka ga masu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga tawaga can ta kafirai ta yi dandazo, za ta halakar da su, za ta yaƙe su. Amma wannan abin bai tsoratar da su ba, sai ya ƙara masu imani, suka riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ƙarshe sai ce mene? Fanqalabu bi fadlin min Allah, ko haka ne? Bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasu su'un, ko Allah ya ce wallahi da suka dinga maimaita wannan kalma, sai gashi an je an yaƙin, ba a taɓa su ba, ba wani abu ne tsokane su, sun ci nasara, suka dawo da falala daga wajen Allah cikin sarki, saboda wannan kalmar suka dinga maimaita. Tana daga cikin kalmar suke fitar da mutane cikin bala'i. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Matsalar shine ba ma yi. Wallahi tallahi wannan rikicin da aka yi a ƙauyukan nan, inda mutane sun koma gefe sun dingi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil zuwa yau, da shi zama maganar ta ƙare. Da su da mu ta yi ba adadi. Amma sai shi ya gwada mana mu koma mai ta surutu ne, mai dawo matsalar, ai wani ne, ai matsalar wani ne, ai matsalar wani ne. Shi kenan kawai mun ƙara shiga cikin wata matsalar ne ba mu sani. Da sahabbai da manyan farko su idan matsala ta zo musu wajen Allah suke mai da abuwa, shi ne maganin komi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu ta yi wani tashi akan rayuwar mu. Za mu ga wallahi biyan buƙata, za mu ga matsaloli duk sun kware. Idan matsala ta kwaranye tsakaninka da Ubangijinka, ka samu biyan buƙata, ka samu rayuwa mai daɗi, me ai ta duk abin da za a yi. Ina ruwan yusuf za ka jira gwamna, yusuf za ka jira ciyaman a wajen hidimanka ta duniya? In muka ce duk sai mun jira ciyaman ko mun jira gwamna ko shugaban ƙasa, wallahi ba za mu yi rayuwa ba. Ai wannan mun tafi ƙarfin shi, mu koma wajen Allah kawai biya mana buƙatunmu, mu manta da su ko su yi ko kasu. In sun yi ma su suka sani ma ba su ba, kai dai ka riga ka wuce gurin.
Yan uwa, mu kuma wajen Allah kawai mu ga aikin Allah. Yana nan yana jin muna yawaita irin wannan abubuwan, wallahi sai mun ga biyan buƙata, sai mun ga zaman lafiya, sai mun ga abubuwan da ba mu tsammani. Allah ya taimake mu. Mun gama fasara ayar ko? A ba mu gama. Sai Allah ya ce alhamdulillah. To mun gama fasara ko? To insha Allah, to karanta mana ayar. Lokaci ma ya shi na dakatar da karatu, to za mu tsaya nan. Abin da muka karanta daidai muna roƙon Allah ba mu ladan su, ba mu ikon aiki da shi. Wanda muke kuskure kuma Allah shi ya kuma ya ba mu ikon gyara. Da sauran tambaya? To kafin a fara amsa tambayoyin da za a yi, akwai wata tambaya da aka bani jiya da tafi da ita gida, amma gaskiya wannan tambayar ta fi ƙarfi na, ba zan iya amsa ta ba. Wanda ya tambayar in bai ji an karanta ta ba, ita ce ban san ta ba ne gaskiya. Na yi binciken da ne daga jiya zuwa yanzu, ba zan iya ba da amsa akan ta ba, kuma ba zan je in ci da bincike akan ta ba gaskiya, saboda akwai wasu abubuwa da yawa a gabana. In na ce zan yi ma zan manta. Ya yi haƙuri ya ƙara zuwa ya tambayi manyan malamai, ni almajiri ne. A yi haƙuri.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan bayan ya yi sallama kuma ya yi addu'a ga malam, Allah ya karɓa.
Amin.
Ya ce yana son bayani game da ƙarin bayani game da tawakkali.
Na.
Kuma sai ya ba da misalin cewa mutum zai iya zama a gida ya ƙi fita neman abinci ko aiki don ya jira wanda Allah zai turo ya kawo mashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan malamai suna ce mishi tawakkuli ake ce mishi. Tawakkuli ba tawakkali ba. Tawakkali shine ka dogara ga Allah kuma ka tashi ka nema. Sai Allah ya sada ka da dacewa. Amma ka zauna kana jira kawai ya zo ya same ka, ba tsari ba ne musulunci gaskiya. Wallahu a'lam.
Sannan malam, wannan yana cewa a makarantarsu ne na boko ana hana su su ɗige wandonsu.
A matsayin mene?
A makarantar boko ana hana su su ɗage wando.
Aha. Aha.
To malam, wai ya in suka ƙi bin hukumar makaranta, za su bi dokar makaranta ne ko ya za su yi?
Now, gaskiya ya kamata su bi dokar makaranta. Muna gaya ma ɗalibai irin waɗannan, kada ɗalibi ya yi gaggawa. Allah yana kallon imaninka, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kawo maka mafita. Ɗan wani zango da kake ciki na ƙangin da za a ci an samu wasu dokoki, to kar ka ƙi bin dokokin, sai ka rasa haye wannan gada, ka je kuma ka yi musulunci aiki nan gaba. Don ko kai haƙuri sai ka yi shiru kamar ma baka sani, kamar ma baka damu ba. Ka saki wanda yadda suka ce a saka, lokaci kaɗan za ka wuce makaranta, sai a wayi gari ka fi ƙarfin wannan. Haka nan akwai gemu ma, akwai wanda suke cewa a cire gemu. To me yasa ma shi da yake wannan tambaya, in za a je soja za ka aske gemu? Ko musulunci ya ce ka aske gemu za ka je soja? Doka ce ta soja, sai ka aske gemu. Sai muka ce a aske. Ai a takawa ba hahuna ba ne, ha ina hahuna. A takawa a zuciya ne, ba a gemu ba. A takawa ba a kwando ba ne. Ka yi abin da aka ce a yi, a wuce gurin. Har sallah idan ta zo aka ce ka an samu ku jarabawa ko wani invigilator da sauransu, ka bar sallah ka je ka yi wannan jarabawa. In ka gama kai sallar ka. Addinin musulunci sauƙi gare shi. Yan uwa, akwai lokacin da akwai wani ana shi Dr. Suleiman Kumo, ya taɓa yin shugaban Kongo. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mai alkhairi. Da aƙidan shi yake. Kafin ya zo yin shugaban, an taɓa samun wasu ‘yan uwa, akwai wani wuri da ake shagali a cikin Kongo.
Suka je suna Allahu akbar, Allahu akbar, suka faffasa gurin. Duk sai da aka kore su a makaranta, ba su iya haɗa abin ba. Aka ci gaba da aka gyara gurin ma, aka ci gaba da sai da giya da kawo mata da sauransu. Amma da wannan bawan Allah ya zo da aƙidar shi, sai ya soke shi kawai, ya kulle gurin. Ko kuma yi samun son faɗa? Samun da son isar shi ne shi da Suleiman kuma kai tun yana ƙarami, ɗan ɗalibi ƙarami, yana da wannan aƙida shi. Amma sai da ya hau kan gurin, sai ya amfani da mulkin shi kawai ya soke gurin. Su ma wajen ɗaliban da sun bi a hankali suka gama makaranta, abin na damu suna ganin shi, dan da wani zama shugaba gurin sai ya kansa ɗin shi kawai. Kuma Allah zai ba ka iko ka kai gurin. Don haka ɗalibai su bi a hankali. Duk abin da za a yi yanzu, ba kwanan da aka fatawa kan za a yi sikirin na sojoji ba a watan Ramadan, dan ba za a bashi wasu bayan watan Ramadan? Kina da gangan ne aka ce a kawo shi watan Ramadan saboda musulmai su kasa yi. Sai muka ba da fatawa ka aji azumi ma, ka je ka yi sikirin ka hai. Daga bayan Allah ta ke muku ta rana ka zama kai ne za ka riƙa sa sikirin ɗin, sai ka tsallakar da shi ka ce a kai shi bayan watan Ramadan. Haƙurin ka ya kai gurin an ci nasara. Amma kai gaggawa kana matsayin ɗalibi ka ce za ka yi yaƙi da hukumar makaranta, to za ka yi makanka fenti, za ka yi addinin musulunci ma wani fenti, kuma Allah ba zai baka nasara. Dubi dokokin da aka sa, mai haƙuri mu wuce wurin, da mun wuce wurin sai mu muka mun je muka je wurin za mu canza, sai mu canza cikin sauƙi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum. A kamar yadda aka sani, yau Juma'a da Lahadi ana sanar da neman taimako. To saboda haka ana neman al'umma su taimaka fi sabilillah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Saboda haka wanda bai ji tambayan shi ba lokacin da aka kayyade yayi, insha Allah gobe suna cikin tambayoyin da za a karanta. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, Allah shi ba mu dace mu salati mu ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متوفقا. اللهم طهر أعمالنا من الرياء وقلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأيدينا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أنزل علينا الأمن في بلدنا هذا وفي سائر بلاد المسلمين آمين يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من شر هذا الزمان، وأن تجعل آخر كلامنا في هذه الدنيا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله